Ba game da janye dakatar da biza ga 'yan Najeriya duk da ikirarin da fadar shugaban ƙasa ta yi. Kotu ta ƙwace nasarar waɗansu 'yan majalisa na jam'iyyar Labour guda biyu a jihar Abia, yayin da ta bayyana APC da APGA a matsayin waɗanda suka yi nasara. Ana fargabar mutane da dama sun mutu a sabon hatsarin kwale-kwale a can jihar Adamawa. A ƙasashen ƙetare kuwa, dubban mutane ne ake fargabar sun mutu yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye ƙasar Libya. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkan da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Talata wadda ke zama 26 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 12 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Alamu sun bayyana cewar har yanzu haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bata ce komai ba game da ɗage haramcin biza da aka ƙaƙaba matafiya daga Najeriya. A cikin sanarwar a hukumance bayan da shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Litinin. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya sanar da cewa ganawar da Tinubu ya yi da mahukuntan haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta warware takaddamar da ke tattare da hana 'yan Najeriya biza watanni 10 da suka gabata da kuma dakatar da zirga-zirgar jiragen Etihad da kuma Emirates. Ngelale ya ƙara da cewa bisa wannan yarjejeniya mai cike da tarihi, kamfanonin jiragen saman Etihad da na Emirates za su gaggauta dawo da jadawalin su na tashi da saukar jiragen sama ba tare da wani ɓata lokaci ba. To sai dai sanarwar mai sakin layi 10 da mahukunta haɗaɗɗe Daular Larabawa suka fitar jim kaɗan bayan kammala taron, kuma kamfanin dillancin labaru na Emirates ya rawaito, babu wani sharhi game da ɗage haramcin bizar. Jaridar Daily Trust ta rawaito kamfanin dillancin labarai na haɗaɗɗe Daular Larabawa na cewa Al Nahyan ya bayyana fatansa na cewar shugabannin biyu za su yi aiki tare domin ƙarfafa alaƙa tsakanin Daular Larabawa da kuma Najeriya domin amfanin ƙasashen biyu.
To shi kuwa ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan kawo ƙarshen takaddamar diplomasiya tsakanin Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Tun a shekarar 2021 ne dai Haɗaɗɗiyar Daular ta Larabawa da kuma Najeriya suka samu takun sakar diplomasiya kan batutuwa da suka shafi jiragen sama da kuma hana zirga-zirga. Kafin hana zirga-zirgar dai, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta amince da ba da izinin zirga-zirgar jirage na sa'a 3 a duk mako daga Najeriya zuwa filin jirgin sama na Sharjah, inda aka amince da sawu ɗaya kacal ga jirgin Air Peace wanda ya zo daga Najeriya. A cikin wani al'amari mai kama da ramuwar gayya dai dangane da matakin, gwamnatin Najeriya ta rage yawan tafiye-tafiye na jirgin Emirates daga 21 zuwa sau ɗaya kacal, matakin da ya sanya kamfanin ya dakatar da dukkanin zirga-zirgarsa zuwa Najeriya. Daga bisani dai a watan Oktoba na shekarar 2022 Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanya dokar hana biza daga Najeriya.
A nan kuma Jami'ar Bayero ta amince da tsawaita wa'adin rajista zuwa tsakar ranar Asabar 30 ga watan Satumba da muke ciki na 2023. Haka na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun jami'ar Lamara Garba ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta ce hukumar gudanarwar jami'ar ta lura da cewa har yanzu akwai ɗimbin ɗalibai da ba su yi rajista ba.
Nan kwa kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisar dokokin jiha da ta tarayya a jihar Kano ta ƙwace nasarar Idris Ɗankawu na jam'iyyar NNPP a bisa samunsa da laifin yin jabin takardar shaidar kammala sakandare. Honorable Idris Ɗankawu da yana wakiltar majalisar tarayya ne daga ƙaramar hukumar Kumbotso a majalisar ta wakilai. Daga nan alkalin kotun dai Aichima ya ayyana Maniri Babba Dan Agundi na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Da yake yanke hukuncin dai a ranar Litinin, alkalin kotun ya bayyana cewar takardar shaidar kammala jarabawar WAEC wadda Ɗan Kawu ya gabatar ta kasance ta jabu ce. Daga nan ne dai kuma kotun ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a kan ta baiwa ɗan jam'iyyar APC Manir Babba Dan Agundi shaidar nasarar cin zaɓe.
Rahotanni kuma sun tabbatar da cewar ana ci gaba da yanke hukunce-hukunce da dama a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
A dai cikin labarin na Barka da Asuba, ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Filato ta nisanta kanta daga alaƙa da wani likita Dr. Nuwa Kekere, wanda aka kama bisa zargin satar ƙodar wata mata. Idan za a yi tunawa dai, 'yan sanda sun kama wanda ake zargin ne a garin Jos bayan da wani ɗan kasuwa, Alhaji Kamal, ya zarge shi da cire ƙodar matarsa a lokacin da aka yi mata aikin tiyata a shekarar 2018. Da yake mayar da martani, shugaban ƙungiyar NMA a jihar, Dr. Babikan William Audu, a wata sanarwa da ya fitar ya ce a binciken da suka yi kan al'amarin ya nuna cewa Kekere ba likita ba ne. A cewar sanarwar, binciken kwakwab da ƙungiyar ta ya nuna cewa shi mutum ne mai kwarjini da ke sojan gona da nuna cewa shi likita ne.
To bari mu koma ɓangaren shari'ar, inda kotun sauraron karakin zaɓe ta 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da ke jihar Umuahia, da ke birnin Umuahia a jihar Abia, ta soke zaɓen 'yan majalisar wakilai guda biyu na jam'iyyar Labour mai wakiltar mazaɓar Arochukwu da kuma Ohafia, Ibe Osonwo, da takwaransa na yankin Obingwa da Osumo mai suna Hagungbo Monuce Alazie. A ranar Litinin ne dai kwamitin ya yanke hukuncin cewa zaɓen Osonwa bai cika ƙa'idojin dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba, sannan ya ayyana abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC, Daniel Okeke, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun dai ta ba da umarnin sake gudanar da zaɓe a mazaɓar Obingwa da kuma Osisioma da yankin gundumar Obumbo. A wani labarin makamancin wannan, kotun a ranar Litinin dai ta tabbatar da nasarar zaɓen dan majalisa na jam'iyyar Labour mai wakiltar mazaɓar Isiala Ngwa ta Arewa da kuma ta Kudu mai suna Jinja Nwosobe, dan jam'iyyar PDP mai wakiltar mazaɓar Uko ta Gabas da kuma ta Yamma mai suna Kirsu Owo, inda aka tabbatar da nasarar da ya samu.
Matatar mai ta Dangote bata fara samar da ganga 650,000 a kowace rana ba bayan wucewar ranar fara aiki na matatar a watan Agusta, wanda shugaban rukunin Dangote, Aliko Dangote, ya sanar a baya. Idan za a yi tunawa, Dangote a lokacin da yake gabatar da jawabinsa a wajen kaddamar da matatar a hukumance a watan Mayu ya ce samfurin farko na ayyukan matatar zai kasance a kasuwa kafin ƙarshen watan Yuli ko farkon watan Agusta na wannan shekarar. Duk da haka, babu wani ɗigo na mai da aka tace daga matatar man da ya shiga kasuwa makonni bayan cikar wa'adin. Da yake mai da martani, shugaban ƙungiyar PENGASSAN Festus Osifo ya shawarci gwamnatin tarayya da ta mai da hankali wajen kammala matatan mai mallakinta, domin Dangote ɗan kasuwa ne mai zaman kansa kuma zai iya yanke hukunci gobe cewa ba zai tace ban ba. Ya ce duk da cewa gwamnati na da kashi 20 cikin 100 na hannun jari a matatar, amma zai fi dacewa mu gyara namu matatan.
To ana fargabar cewa mutane da dama sun mutu a ƙaramar hukumar Fufore da ke jihar Adamawa a ranar Litinin yayin da wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji ya kife. Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Adamawa, Dr. Muhammad Suleiman, ya tabbatar da faruwa al'amarin, inda ya bayyana cewar al'amarin ya faru ne da rana kuma ana ci gaba da aikin ceto. Wannan ibtila'i dai na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da mutane akalla takwas suka mutu a wani hatsarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Giwal ta Kudu, yayin da akalla mutane 24 suka mutu a wani hatsarin kwale-kwale da ya faru a jihar Neja ranar Lahadi. Muhammad dai, wanda wani mai suna Mahmud, wanda masunci ne a yankin wanda yake cikin masu aikin ceto, ya faɗa manema labarai cewar za a iya hana afkuwar al'amarin da a ce fasinjojin na amfani da rigar kariya tare da aiwatar da waɗansu matakai.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Ƙarfe na jirgi kai ne mafari.
Ni Honorable Ibrahim Abdu Madari, tsohon ɗan takarar majalisar jiha, ƙaramar hukumar Warawa, ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a kakar zaɓe ta 2023, ina yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakin sa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da dukkanin al'ummar jihar Kano murnar cikar gwamna kwana 100 akan mulki, Kwanaki masu albarka, kwanaki masu daraja, ina kira da al'ummar jihar Kano da su ba wa wannan gwamnati haɗin kai don ci da al'ummar jihar Kano gaba bisa kyawawan manufofi da mai girma gwamna ya fito da su don ci gaban al'umma da ci gaban talakawa. A ƙarshe muna miƙa godiya ta musamman ga ubanmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Allah ya bashi baiwa ya zaɓo mana wannan ɗa namu Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Jama'a mun gode, assalamu alaikum.
Kai ne gwarzon da za mu nuna ba mai ɗan hali ba.
Kwalejin Audu Bako ba za a yi ta babu ba.
Ina ɗalibai sabbi ko ma'aikata da ke da sha'awar shiga aikin noma da ya haɗar da kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kifi ko rainon tsirrai don ƙawata muhalli da gandun daji da sauran fannoni na noma daban-daban? Ga dama ta samu. Shahararriyar kwalejin koyon dabarun aikin gona ta Audu Bako da ke Ɗanbatta na sanar da ɗaukacin jama'a cewa ta fara sayar da fam na ɗaukar sabbin ɗalibai a zangon karatun bana. Ga masu sha'awar shiga don samun shaidar ƙaramar diploma da babbar diploma, ND da HND ko certificate akan fannoni daban-daban, sai su ziyarci shafin kwalejin akan www.abcode.edu.ng domin samun fom. Makarantar koyon aikin gona ta Audu Bako ta bijiro da sabbin kwasa-kwasai akan aikin gona, kimiyya da fasaha don samar da hanyoyin dogaro da kai. Sanarwa daga Junaid Tijjani Muhammad a madadin rijistara.
Kwalejin Audu Bako ba za a yi ta babu ne ba.
Dugo da Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, barkanmu da dawa. Kana tare da Arewa Radio a zangon FM a filin na labaran barka da asuba. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ana fargabar mutuwar dubban mutane bayan wata guguwa mai ƙarfin gaske ta haddasa mummunar ambaliya a ƙasar Libya. Shugaban gwamnatin gabashin Libya ya ce mace-macen da aka samu ya haura 2,000 kuma dubbai sun bata. Guguwar Daniel ta afkawa a ƙasar a ƙarshen mako, al'amarin da ya sa hukumomi suka ayyana dokar ta ɓaci, suka kafa dokar hana fita, yayin da aka ba da umarnin rufe makarantu da kuma shaguna. Jami'an sojojin Libya guda bakwai da ya sun ɓace a yayin da ake ci gaba da aikin ceto.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya bayar da umarnin yi ga bankunan kasuwanci a jiya Litinin akan su guji yin amfani da ribar da aka samu akan canjin kuɗaɗe wajen rabar riba da kuma tafiyar da ayyukan yau da kullum. A miƙa wannan sabon umarni ne a wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 11 ga Satumba na 2023 mai ɗauke da sanin darakta a bankin Haruna Mustapha, tare da kuma sa ran za a aiwatar da umarnin nan take. Ribar dai tana nuna hanyar haɓakar kimar kadarorin bankin da kuma yanayin bashin da ake bin su na cikin gida har ma da na ƙasashen waje, wanda kuma bankin na CBN ya tabbatar da cewar tantance sakamakon sauyin tsarin a canjin kuɗaɗe da aka yi a baya-bayan nan shine sanya bankin ya bijiro da tsarin sanya idanu da bibiyar bankunan don al'amarin ka iya shafar darajar naira.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasan Faransa da Juventus Paul Pogba na iya fuskantar dakatarwa na tsawon shekara 4 bayan gwaji da ya tabbatar da cewa yana amfani da ƙwayoyin da aka hana. A cewar kamfanin dillancin labaru na ANSA, an gudanar da gwajin ne bayan da Juventus ta lallasa Udinese da ci 3-0 a ranar 20 ga watan Agusta. Dole ne a ba da samfurin gwaji na biyu domin sanin dalilin da yasa ya kaucewa gwajin ƙwayoyi na farko, kuma ana iya dakatar da Pogba mai shekara 30 na tsawon shekara 2 ko shekara 4 dangane da hukuncin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Dala Kiru da ke Kano da Damaturu a jihar Yobe, sai Mina da ke jihar Neja, ana sa ran za a fuskanci yanayin cida da hadari daga bisani akan ma'auni na 27 da 31. A kudancin Najeriya, birnin Osogbo a jihar Osun da kuma Akure a jihar Ondo ana sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare akan ma'auni na 29, yayin da Enugu da kuma Fatakwal a jihar Rivers ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi akan ma'auni na 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Lome a can ƙasar Togo ana sa ran za a fuskanci yanayi ne na rana akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Kampala da ke ƙasar Uganda kuwa ake sa ran can ma za a yi rana akan ma'auni na 26.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau 12 ga watan Satumba a shekarar 1977 ne dan gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata ɗan Afirka ta Kudu Steve Biko ya mutu a hannun 'yan sanda. Haka kuma a rana irin ta yau 12 ga watan Satumba a shekarar 1974 ne aka hambarar da sarkin Habasha Haile Selassie bayan juyin mulki da sojoji suka yi, wadda ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 58. A ƙarshe, a rana irin ta yau 12 ga watan Satumba a shekarar 1970 ne tarayyar Soviet ta harba jirgin Luna 16, shi ne binciken mutum mutumi na farko da ya fara sauka a duniyar wata kuma ya dawo duniya da samfarin dutse.
Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar sanarwar daular Larabawa bata ce komai ba game da janye dakatar da biza ga 'yan Najeriya duk da ikirarin da fadar shugaban ƙasa ta yi. Kotu ta ƙwace nasarar wasu 'yan majalisa na jam'iyyar Labour guda biyu a Abia, inda ta bayyana APC da APGA a matsayin waɗanda suka yi nasara. Ana fargabar wasu mutane da dama sun mutu a wani sabon hatsarin kwale-kwale a jihar Adamawa. Daga ƙetare kuwa, dubban mutane ne ake fargabar sun mutu yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye ƙasar Libya.
Idan an baiwa yakuwa ruwa a tuna da albasa. Idan an baiwa yakuwa ruwa a tuna da albasa, kar magana kenan a wannan rana ta Talata. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, kuna Wale Amoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, ke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.